Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Ga wata sanarwa mai muhimmanci. Da yadda Allah a ranar Asabar za a ga sauyi na lokutan wallafa labaranmu. Domin kuwa wannan tsarin da muke na ba da tazarar mintuna 30 ya yi kaɗan a ce har marubuciya ta samu cikakken lokacin da za a saurari labaranta har a shiga labarin wata. Wanda kuma wannan fara jin labari da ake ana katsewa, mu kanmu yana taɓa channel ɗinmu, musamman ganin yadda ake turere ne ya shiga kallon labarin. Daga lokacin da aka fara wannan gasa zuwa wannan lokacin, na ga abubuwa da dama da suke nuna cewa akwai abubuwa na matsala da muke fuskanta a wannan tasha. Wanda kuma ba komai ya haddasa hakan ba irin yadda ake turere ne zuwa kallon labari a cikin mintunan farko na wallafa labarin. Daga nan kuma a ƙara ɗunguma a je a yi wannan turere ne a wani labarin. Wanda hakan ya sa mun ɗan fara fuskantar irin matsala. Wanda wannan matsalar ba komai ba ce, YouTube ta fara fuskantar cewa masu sauraron kamar ba na gaskiya ba ne, kamar muna amfani da bot ko kuma wani abu na na'ura muna manipulating adadin mutanen da suke kallon channel ɗinmu. Misali, za a ga a cikin minti 10 farko mutane 400 ko 500 sun buɗe labari, amma ba a samu wanda ya kalle shi daga farko har ƙarshe guda ɗaya ba. Sai dai yana sauri je ya kasa ya tsare ya zama da ɗaya a wancan labarin, ko kuma ya zama shi ma an fara wancan labarin da shi. Haka zalika wannan group da muka buɗe shi ma wanda ake tattaunawa a ciki. Mafi yawanci za a je a yi comment ne, mutum ya zo na farko ko kuma ya ga waye ya zo na farko, sannan a koma cikin group a je a yi ta tattaunawa, ba a tsaya an saurari labarin ba. To su kuma YouTube suna kula da wannan, wanda kuma suna yi wa abin wata fassara ta daban da suke zaton cewa ko muna amfani da wani cheat ne ko ana amfani da wata na'ura ko robot wajen tarawa kanmu mabiya. Kuma hakan ya sa mun fara fuskantar irin matsala daga gare su, wanda bayan wani lokaci za mu ga adadin views ɗin da muka samu sun ragu. Wanda akan su tsintsince wanda ba su yarda da su ba ne, musamman wanda ya buɗe bidiyo ko sakan 10 bai ba, ya fita ya je yana yin comment, kuma bai dawo ya ci gaba da kallon wannan bidiyon ba. Da wanda talla ne ma kawai yake playing ba tare da bidiyon ya fara ba sun je sun yi comment. To irin wayannan duk suna tsitsince su a matsayin cewa ba kallo aka yi ba. Wanda kuma in tafiya ta tafiya hakan zai iya ba mu matsala gaskiya. Don haka wasu group ɗin da muka buɗe yana nan, za mu ci gaba da amfani da shi amma kamar yadda muka saba. Canja lokacin kawo labari ba zai sa mu canja lokacin buɗe WhatsApp group ɗin ba. Muna buɗe WhatsApp group ne ƙarfe 4n yamma, mu rufe shi kuma ƙarfe 12n dare. Saboda haka in muka fara wannan tsari zai zama labari ɗaya ne za a buɗe lokacin WhatsApp group ɗin yana buɗe. Ma'ana za mu saki labari ƙarfe 15 rana, WhatsApp yana rufe. Za mu saki ƙarfe 3, WhatsApp yana rufe. Ƙarfe 4 za mu buɗe group, sannan kuma za mu saki ƙarfe 6. Wanda wannan shine lokacin da za a saki labari a lokacin kuma WhatsApp ɗin yana buɗe. Amma dan Allah ko da gidan yana buɗe, a taimaka a gyara mana wannan matsala da muka fara fuskanta wajen idan an buɗe labari a tsaya a saurara. A tsaya a ɗan ɓata lokaci a cikinsa domin kar YouTube ta fahimci cewa muna yin wani abu ne na rashin gaskiya, wanda hakan zai iya sawa ta ba mu matsala. Haka zalika wannan tsari zai taimaka wa marubutan su ma kowane labari in aka wallafa ya samu cikakken lokacin cin gashin kansa ba tare da wani ya zo ya danne shi ba. Wanda komai gudun labari da zarar an sake wallafa wani labarin za ku ga ya rage samun views da comment da like ɗin ma. Wanda hakan ba komai ba ne kuma saboda an ɗunguma an tafi wani labarin ne. Da fatan za ku ba mu haɗin kai. Na gode. Ranar Asabar da yadda Allah labarin Ruwa da Wuta shine zai fara zuwa da misalin ƙarfe 15 rana. Sai labarin Safiya ya zo da misalin ƙarfe 3. Kiran Rabo kuma zai zo da misalin ƙarfe 6 na yamma. Na gode, ai sauraro lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya kashi na 12. Ta zauna akan kujera a gefen su Gidado, suka juya suka gaishe ta. Ta amsa musu babu yabo babu fallasa. Sannan ta ce, "Sai yau ka samu damar zuwa gaishe mu kenan?" Hajiya ta ce, "Menene haka Saudatu? Tunda ya zo ba shi kenan ba?" Ta ce, "Ni kin san bana barin magana a cikina. Amma muna gari ɗaya a ce sai sauran 'yan kwanaki auren Safina sannan za mu ga mijin da za ta aura? A haka ma kuma sai da ne waya ne mahaifiyarsa ƙorafi sannan ya zo? Da bai niyya zuwa ba ai. Da sai dai ranar biki mu ma mu cikin rububi muna tambaya ina angon yake." Hajiya ta ce, "Tunda dai ita amarya ta san shi ba shikenan ba?" Sai kuma ta juya gurin Gida da ta ce, "Rabu da ita. Ita in dai idan ta ga abu sai bakin ta yayi magana. Haka halinta yake. Zaka saba da ita a hankali. Tana da kirki sosai, sai dai zaka sha faɗa." Mummy tana daga gefe ta kuma cewa, "In an yi abin da ba daidai ba ne ai nake yin faɗa." Hajiya ta canza magana ta hanyar yi musu korafin ba su ci komai da aka kawo musu ba. Su kuma suka ba da uzurin cewa sun ci abinci a gida kafin su fito. Amma duk da haka sai da ta saka aka kwashe komai da aka kawo musu, aka kai musu mota. Da haka suka yi musu sallama suka tafi. Sun shiga mota tun kafin su bar gidan Haidar ya ce, "Ba na son wannan sarkatawa." Gida ya ce, "Ba kai kaɗai ba." Bayan sun ɗauki hanya kuma sai Haidar ya fara dariya ya ce, "Ka san tunanin da na yi? Ina ma a ce tare da Anta Hafsa muka je gidan nan, matan nan ta yi mana wannan mulkin." Gida da ya yi murmushi ya ce, "Da an yi yaƙi kuwa, wallahi sai ta ladabtar da ita. Zan so in ga yadda za su ƙare a bikin nan."
Kwanaki suna ta tafiya har ya rage saura sati 2 lokacin da likita ya saka za a yi min aiki yayi. Amma sai na ji san bana jin tsoron aikin da za a yi min. Ban damu da cewa wai ciki na za a yanka a fito da ɗan mutum ba. Ni dai kawai burina shine in rabu da mayataccen cikin nan, ko na samu in shaƙi iska mai daɗi. Ko na samu in daina ganin ɓacin rai a fuskar Daddy a duk lokacin da ya kalle ni. Ko na samu in manta da abin da ya same ni. Sai dai ni kaina na san cewa rabuwa da cikin ba zai taɓa goge abin da ya faru daga zuciyata ba. Babu abin da zai faru da zai saka in manta da abin da aka yi min. Zaluncin da aka min, babu kuma abin da zai saka na yafe wanda ya min har abada. A lissafin Daddy na ji ya ce aiki na zai kama a washe garin ɗaurin auren Safina. Ni kan ban ma riƙe daɗin da aka saka na auren Safina ba. Dan ni bana ma gane ranaku a yanzu. Akwai ƙawayenmu da yawa da suke taimakon magana a chat akan bikin Safina. Ni kuma nakan ba su amsa da cewa na yi tafiya jinyar Daddy, don haka bana nan za a yi. Safina kam sai shirye-shiryenta take yi, takan turo min da hotuna na kaya ta ce in taya ta zaɓa. Har kayan da za ta saka na kowane event da za su yi sai da ta turo min. Wasu lokutan nakan share ta, don ni abin da yake gabana ya fi ƙarfin zaɓar kayan sawa. Wani lokacin kuma sai in ba ta amsa, don kada ya kamar dan na san kuɗin direct daga gurina za su fita, ya saka nake wulaƙanta ta. Kamar yadda na yi tunani, su yan uwan nata da ta tafi Katsina gurinsu don su yi mata aure babu abin da suka yi mata na kayan ɗaki. Haka a dole Mummy ta sako daga fushin da ta yi da Daddy, ta dame shi da waya akan ya ba da kuɗin da za a yi wa Safina kayan ɗaki. Dare ce mata bashi da kuɗi. Baya ga haka ma ai ta ce masa Safina ba ƴarsa bace ba. Sai ta koma gurin Uncle Ahmad, shi kuma ya ce mata ta tambaye ni, amma sai ta kasa tambayar tawa. Ta ci gaba da bin Daddy. Har sai da Daddy ya tabbata ta yi laushi, sannan ya ce da Uncle Ahmad ya bata. Haka suka yi wa Uncle Ahmad bill, tun daga kan kayan ɗaki har zuwa kayan da za su saka na fitar biki. Shi kuma ya raba biyu ya ba su rabi, ya ce ba zai bayar ga baki ɗaya ba. A lokacin ne Safina ta yi min dogon message akan maganar. Wai Uncle Ahmad zai saka su ji kunya, wai tun yanzu ya fara nuna musu cewa su ba ƴan uwan mu ba ne ba. Dan Allah in yi masa magana. Ban yi masa magana ba, sai na yi wa Daddy magana. Tunda na fahimci shi sulhu yake so ya yi a tsakaninmu, shi kuma Uncle Ahmad so yake a raba gari kowa ya kama gabansa. A ƙarshe dai Daddy ya saka Uncle Ahmad ya cika masa kuɗin, suka yi duk siyayyar suka gama. A ranar da yake saura sati ɗaya aiki na, na tashi da safe kamar yadda na saba. Na shiga kicin na haɗa smoothie na sha, sannan na shirya wa Daddy breakfast. Na ɗauka na kai masa ɗakinsa, na tare yana kwance idonsa a rufe, amma daga gani na gane ba bacci yake yi ba. Na jawo tebul gabansa na ɗora abincin, na zauna a gefe na ce, "Daddy, ga breakfast, ka tashi ka ci." Ya tashi zaune da kyar. Na lura da ƙoƙarin da ya saka gurin tashin yafi yadda yake yi da. Ciwonsa yana ƙara ci gaba a kwanakin nan fiye da yadda yake da. Ya zo na ya ɗibi oats ɗin da na dama masa a hankali ya kai bakinsa. Na ƙara lura da yadda hannunsa yake rawa, sannan na kuma yadda da yadda ya haɗiye abincin da kyar. Ya lura da kallon da nake masa, yi gyaran murya cikin murya da ta ƙara zama weak. Doctor ya ce nan da wata 3, das idan na kai nan da wata 3, zan buƙaci sirinjin da za a ke ɗora min abinci. Ba zan iya ci gaba da haɗiye abinci da kaina ba. Kin gane? Na kiɗa kaina da sauri, tare da sunkuyar da kaina ina kallon cikina, da yanzu baya ɓoyuwa a cikin rigata. Ya kira sunana. Safiya. Na ɗago kai na kalle shi. Ya ce, "Kar ki kuka." Na sake sunkuyar da kaina, ina jin hawayena suna zuba kan cinyata. Ni saurin goge su, sai ya sake kiran sunana. Safiya. Na ɗago kai. Ya ce, "Mun yi magana da Ahmad. Za a ɗaura aurenki da Muktar washe garin da aka yi na Safina. In an yi miki aiki da safe, da yamma za a ɗaura miki aure. Saboda baƙin da za su zo na Safina ba sai sun koma ba, sai a ɗaura naki. Kin fahimta?" Na sake gyaɗa kaina ina riƙe hawayena. Sai na miƙe ne hanyar fita. Har na kai ƙofa ya sake kiran sunana. Safiya. Na juyo, ya ce, "Kin fahimci dalilin yin auren nan ko?" Na sake gyaɗa kaina ban ce komai ba, na fita da sauri. Ɗakina na wuce da sauri na rufe ƙofa, sannan na zube akan kafet ɗin gaban gadon ɗakin, na fara rera kuka. Kukan abubuwa da yawa, kukan da ban san ranar da zan daina shi ba. Na jima a zaune a wannan halin, sai na ji alama an buɗe ƙofar ɗakin an shigo. Ban ɗago kaina ba, amma a raina na san waye, saboda mu biyu ne kaɗai a cikin gidan. Baya ga haka motsin wheelchair ɗinsa daban yake da motsin tafiyar sauran mutane. Ban juya na kalle shi ba, amma na yi ƙoƙarin sassauta kukana, tare kuma da ƙoƙarin goge hawayena. Ya jima a nan a zaune yana kallo na, sannan ya ce, "Na sani, na san kina nan kina kuka, amma ban san kukan me yake yi ba. Faɗa min kukan me kike yi?" Na ci gaba da goge fuskata da bayan hannun rigata, ina jin yadda already fata idona ta kumbura. Ya sake tambaya, "Ina jinki, kukan menene kike yi?" Na ce, "So nake kawai ka samu sauƙi, ina son ka samu lafiya." Ya yi shiru na wani lokaci sannan ya ce, "Kin san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Sai kuma menene kuma?" Na girgiza kaina. "Shikenan dama, shine abin da nake yi wa kuka." Ya ce, "Maƙaryaciya."
Kina yin kuka saboda magana aurenki, haka ne? Ni shiru ban yi magana ba, ya sake tambaya ta. Ba kya son auren Muktar? Kina so a fasa yi da shi? Ni shiru still ban ce komai ba. Ya zagayo kujerarsa gabana ya ce, Safiya, ina so in yi miki aure kafin in tafi in baki. Idan na mutu na baki babu miji, mutanen nan za su yi galgala ki. Kuma dole in aura miki wanda ba za a yi bincike ba ballantana a tono abin da ya faru da ki. Wannan ya bani da zaɓi mafi ƙaranci kuma na baki su kuma kin zaɓa. Wanda kika zaɓa ba shi zuciyata take so ba. Ni zuciyata ta fi yadda da ki auri Mustapha. Amma kika kafe kika ce Muktar. Yanzu kuma sai ki dinga kuka? Gaya min me yasa? Na dago ido ina kallon sa. Daddy, me yasa kake son Mustapha? Yace saboda a hannuna ya tashi. Ni na bashi tarbiyya saboda mahaifiyarsa ce ta raine ki. Ita ta baki tarbiyya. Sannan wani lokacin family ba yana nufin sai jini ɗaya ba. Sa'adatu ba za ta taɓa cutar da ke ba. Amma ban da tabbaci akan Ahmad. Na kau da kaina gefe na ce, ka fa san me suke buƙata? Ya ce, to me yasa yake tunanin cewa su masu Ahmad ba abin da suke so kenan ba? Ne shiru ban bashi amsa ba, sai ya sake cewa, a rayuwa Safiya, mafi yawancin alaƙar da zaki shiga ko ta auratayya ko ta cinikayya ko ta zamantakewa, to ban gishiri in baka manda ake yi. Babbar dabara shine ki san abin da mutum yake so daga gare ki, sai ki amfani da wannan abin, ki ma ki samu abin da yake so. Nace amma Daddy, Mustapha fa ba shi ya aikata ba. Ban san sau nawa zan gaya miki ba, ba shi ba ne. Ni shiru ban ce komai ba. Ba na son gaya wa Daddy abin da Mustapha ya yi. Ba na so yin amfani da wannan damar da nake amfani da shi gurin timing ɗin Mustapha. Jin na yi shiru ban ce komai ba sai ya ce, kin canja shawara ko kuwa? Na goge hawaye na tare da girgiza kaina. No, ban canja ba. Ina neman alfarma dai guda ɗaya. Don Allah Daddy, ba na son komawa Najeriya. Ina son in zauna a nan ko wani gurin daban. Ko ina amma ban da Najeriya. Ya juyo yana kallo na. Sai kuma ya juya kujerarsa ya hanyar fita ba tare da ya ce min komai ba. Har ya kai bakin ƙofa sannan ya juyo ya ce min, game da Muktar, ko da ana gobe ɗaurin auren ne in kika canja shawara, ki sanar da ni, ni kuma zan tsayar da maganar. Ban amsa ba ni ma har ya fita. Ban kuma bar space a zuciyata da zan yi tunani akan maganar. Na riga na yanke shawara kuma babu komawa baya, duk da zafin da zuciyata take min akan hakan. Yana fita wayata ta kama kiɗa. Na san waye tun kafin ma in kalle ta. Sannan mafi yawanci yakan kira ni a daidai wannan lokacin. Sai dai san bana son ɗaukan wayar tasa. Zuciyata ba ta so. Sai ni murmushi ina mamakin rayuwata. Yanzu na gama ja in ja da Daddy a kansa, akan na ce shi zan aura. Amma kuma still zuciyar ba son sa take yi ba. Har ta katse ban ɗauka ba, sai da ya sake kira sannan na ɗauka. Na saka wayar a kunne na ban yi magana ba. Ya ce, ko baccin ne dai? Na ga alamar ke ba kya gajiya da bacci. Na ce na tashi. Kawai da yau na tashi bana jin daɗi ne. Ya ce, ni kuma yau cikin jin daɗi na tashi. Kin ji labari mai daɗi? Nan da kwana 8 kin zama amaryata. Duk da dai su Daddy suna ta cewa babu taron biki, amma zan so a ce ko 'yar walima ce mai haka in kin dawo Najeriya. Na ce yayi Muktar, ka yi haƙuri, amma ni ba na son wani walima don Allah. Sannan ba na jin cewa zan dawo Najeriya. Ya ce me yasa? Fiya? Komai da ya faru ai ya wuce kuma. Daga an yi auren nan za mu manta da komai mu fuskanci sabuwar rayuwarmu da yadda za mu gina iyalanmu ko? Gashi ma Allah cikin ikonsa a kurkusan nan za mu samu ɗin da za mu fara gina iyalin. Dan Allah ki shafa min kansa, kuma ki gaya masa cewa already muna son sa. Abin da ya faɗa ya kamata a ce ya sa na ɗan ji sanyi, amma sai na ji raina ya ɓaci. Dan a lokacin bayan uban ɗan cikin nan, babu abin da na tsana sama da ɗan cikin nawa. Amma sai na dore zuciyata na ce, ka yi haƙuri yaya Muktar, ba zan iya ba. Abin zai wuce a zahiri, amma tashin hankalin abin zai ci gaba da farautata. Sannan babban abin da mutum ya kamata ya yi idan wani abu ya tayar masa da hankali a guri shine ya canja muhalli. Idan na dawo Najeriya ba zan iya ba wa family na kulawar da suke buƙata daga gare ni ba. Ya ce, kina ganin za ki tunawa da shi ne? Na ce, no, ba shi ba. Zan ke tunawa da komai, amma a raina na san babban abin da nake gudu a komawa Najeriya shine Muhammad. A yanzu da ɗan saka tazara a tsakaninmu, gani nake yi kamar na samu wata kariya daga ciwon sansa. Amma ina komawa Najeriya na san zan ji tamkar an rushe katangar kariyan ne. Sannan akwai yiwuwar cewa za mu iya haɗuwa da shi wata rana, wanda hakan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. A haka dai ya haƙura ya bar ni, amma bai ce ya amince ba, kamar yadda Daddy ma bai ce ya amince ba. Ya dai ce min zai yi tunani a kai. Daga ranar sai na ƙara ci gaba da lissafi na, ina lissafin ranar aiki na, kuma ina lissafin ranar ɗaurin aure na. Safina ta ci gaba da kira na har sai da na daina ɗaukan wayarta. Wai ta ji labarin ɗaurin aure na. Sannan tana son mu shirya wani abu special ne da ita, tunda muna da ƙawaye ɗaya, musamman 'yan secondary school ɗinmu. Sai da ta ga na nuna mata ɓacin raina sosai sannan ta rabu da ni. Mustapha ma ya kira ni ban ɗauka ba, sai gashi ya turo min da dogon message a WhatsApp. Wai yana yi min fatan alkhairi.
Sannan yana son mu manta komai da ya faru, mu ci gaba da zumunci. Sannan ko da yaushe nake buƙatar ɗan uwa, zai kasance tare da ni. A ƙarshe ya ƙara da cewa a duk sanda nake son a ɗan sassa min Muktar, kawai in kira wayarsa. Ya rage kwana 5 ɗaurin auren Safina, ni kuma nawa 6, sai ga mummy ta kira ni. Sai kuma ta rasa me za ta ce min, sai kuma ta kama faɗa. Yanzu wato da ban kira ki ba da ke ba za ki taɓa ɗaukan waya ki kira ni ba ko? Na ce, ki yi haƙuri mummy. Ta ci gaba. Na ɗauka a ranar da muka taho yarinyar nan a ranar za ki fara nema na. Amma ke ko a jikinki ma sai kika ci gaba da sabgar gaban ki ko? Ni shiru ban ce komai ba. Ta ci gaba. An ce min nan da kwana 6 za a yi miki aiki. Kina shan magungunan ki dai ko? Na ce, eh, ina sha. Amma a zahirin gaskiya rabon da in sha magani tun da ta bar ƙasar. Ta ce da kyau. Ki kula da kanki, ki kuma kwantar da hankalinki. Kin san a haihuwa babu abin da ake gudu irin hawan jini. Ni shiru ban ce mata komai ba, sai ta sake cewa, ko baki auri Mustapha ba still ke ƴata ce. Na ce na gode mummy. A ɓangaren Gidado kwanakin sauri suke yi masa, so yake su tsaya don ya samu at least ya shaƙi numfashi, amma sun ki tsayawa. Sannan kowace rana da akwai abin da ake yi. Gidansu already har sun fara cika da mutane, musamman saboda bikin biyu za a haɗa. Gashi kuma bikin farko ne da za a yi a gidan nasu. Wannan ya saka dole ya rufe ɗakinsa ya tattara ya koma gidansa. Gidan da aka fara siya masa, yanzu kuma da ya takura aka sake masa wani. Babu shiri Haidar shi ma ya tattara nasa kayan ya bi shi. Duk da hakan bai yi wa Gida da daɗi ba. Dan ya so ya samu wayannan kwanakin shi shi kaɗai, idan suka ƙare kuma shi kenan zai shiga cikin sabuwar rayuwar da bai ma san ta ina zai bullo mata ba. Yana sane je kama abokanansa da suka zo gari musamman dan bikin hotel. Duk da cewa akwai wannan safayan gidan, amma shi so yake ya zauna shi kaɗai. Haidar ɗin ma sai ya buɗe masa faɗin da ya kamata a ce nashi ne, shi kuma ya shiga wanda ya shirya saboda Safiya. Ya san cewa hakan da ya ba ƙaramin damuwa zai jawo kansa ba, amma ya zaɓa hakan. Babu komai na furnitures a gidan, don haka sai katifu suka je da su suka shimfiɗe, suke kwana a kai. Sai kuma akwatunan kayan sawan da za su yi amfani da su, da sauran abubuwan da za su buƙata. Kullum da safe yake fita gurin hidimominsa, ya bar damuwoyinsa a gida sai ya dawo gida tukunna. Shi farko ya ɗauka in ya gaji bacci zai fi sauran ɗaukarsa, kamar yadda ya Aminu ya gaya masa. Amma kuma sai ya ga shi ba hakan ba ne ba a gare shi. Ko ya gajin in ya kwanta sai dai ya ta juyi, amma bacci baya zuwa idanunsa sai gari ya kusa wayewa. Kullum a ransa babu abin da yake yin bita sai rayuwarsa da Safiya. Babu abin da yake so irin ya fahimci inda ya kuskure, ya fahimci inda wata alama da take nuna cewa tana da aure yake, wanda ya missing a baya amma ya kasa gani. Face kin kai shi gidansa da ta yi, ta jan abin tana ta bashi uzurarruka. Farko uzurin nata akan cewa tana gidan uncle ɗinta ne, kuma uncle ɗin zai yi mata faɗa in ya ganta da saurayi, saboda yana tunanin cewa bata isa yin saurayi ba. Daga baya da ya nuna mata cewa shi fa da gaske aure yake sanyi, auren da yake sanyi. Sai ta koma yi masa maganar rashin lafiyar babanta, da cewa baya zama a ƙasar sosai. Sannan ranar nan da ya takura mata, sai ta ce masa ba ta son ta kai shi gurin uncle ɗinta, sai dai babanta. Saboda uncle ɗinta yana son ya haɗa ta aure da ɗansa Muktar. Ya san Muktar tun haɗuwarsu ta biyu da Safiya ya san Muktar. Kuma tun a lokacin ya san cewa wani abu yana faruwa, at least a zuciyar shi Muktar ɗin. Tun san da ya gan shi kuma ya ji cewa baya son sa. Amma kuma a zuciyarsa ya san cewa kishi ne yake yi. Ya san cewa kishi yana daga cikin rauninsa akan Safiya. Yana da mugun kishin da har tsoro yake bawa kansa wasu lokuta. Ya kuma san kishin nasa a yanzu yana daga cikin abin da yake cin zuciyarsa. Tunanin da ɗauke da cikin wani da kuma sanin abin da ya faru kafin ta samu cikin shine babban abin da yake hana shi bacci a yanzu. A yau ma bai dawo da wuri ba sai can dare, da fatan bacci ya ɗauke sa kamar ko da yaushe. Yana shigowa ma da yayi parking, bai shiga cikin gidan ba sai ya cire dogayen kayan jikinsa, ya bar singlet. Ya zagaya bayan gidan yana jogging da niyyar ƙarawa kansa gajiya. A bayan ne kuma ya ga wani guri da Safiya ta saka musamman ya ware mata, bai rufe shi da interlocks ba. Spices zan shuka a wurin. Akwai spices ɗin da ba a samu sosai a kasuwa ko kuma ba za a samu fresh ba. To gara in sami irin su in shuka su da kaina in dinga amfani da su. Ya tsaya a gaban ɗan gurin yana wucin jogging ɗin da yake yi. Damn you, damn you Safiya, ya faɗa a fili. Sannan ya wuce da sauri ya ci gaba da jogging ɗinsa. Yana cikin haka ya ji alamar buɗe gate. Ya san Haidar ne ya dawo, amma kuma baya son kowa ya yi masa magana a yanzu. Don haka ya sauri ya kwana ya shige gidan ta ƙofar baya, ya shige ɗakin da yake kwana. Direct toilet ya wuce ya kunna wa kansa shower, ya rufe idonsa yana jin daɗin sanyin ruwa. Komai zafi bana iya yin wanka da ruwan sanyi, mura yake saka ni. Ya ji muryarta kamar a yanzu take gaya masa. Ya tuna da amsar da ya bata a lokacin, kar ki damu, zan koya miki ne. Ita kanta mura sai ta haƙura ta ba mu. Ya fita daga shower ɗin ya goge jikinsa, yana kallon fuskar ta a mirror ɗin toilet ɗin, da wata farar fuskar ka a nan. Ya yi murmushi, burge ki ta yi. Ya fito daga toilet ɗin ya saka pajamas, sannan ya ƙaro ƙarfin esin, ya kashe fitila, ya yi addu'a ya kwanta. Yana fatan ya karkata zuciyarsa kan wani abu mafi muhimmanci. Wani abu daban ba Safiya ba. Amma babu abin da ya gani sai Safiya da ciki a ofis ɗinsa. Babu kuma abin da yake son sani a lokacin sai abin da Safiya take yi a wannan lokacin.
Babu abin da zuciyarsa take saka masa sai different scenario na abin da Safiya take yi din. Ya miƙe tsaye ya ƙara wa kansa fanka, sannan ya koma ya kwanta tare da zagaye kansa da pillows. Bayan 'yan mintuna kuma ya sake miƙewa zaune, ya ja waya sai ya nemo namba ɗin Safina. Ya kira ta ba tare da tunanin cewa ƙarfe 12 ne har da rabi na dare ba. Sai da ta ɗauka sannan ya fahimci kuskuren da ya. "Hello Habibi, baka yi bacci ba?" Ya matsar da wayar daga fuskar sa ya ce, "Shit." A hankali cikin jin haushin kansa, sannan ya ce, "Hello? Ina ga mistake ne, ba wannan namba ɗin zan kira ba." Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Wa za ka kira to a daidai wannan lokacin?" Ya fara tunanin ƙaryar da zai yi. Wani daga cikin weakness ɗinsa shine bai iya ƙarya ba kwata-kwata. Ya ce, "Abokina, akwai wani abokina Sahabi, shi zan kira yanzu." Ta sake cewa, "A daidai wannan lokacin?" Ya ce, "Eh, baya bacci da wuri, ni ma haka." Ta ce, "Ko dai ita za ka kira?" Ya ɗan ɓata rai, "Wa kenan?" Ta ce, "Tsohuwar budurwarka da ka faɗa min, ko ita za ka kira Allah ya sa ka kira ni." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ina ma a ce zan iya kiran nata, da babu abin da ba zan iya bayarwa ba yanzu don iya kiranta. Amma ta yi blocking ɗin namba ta, ta kuma roƙe ni da kan in neme ta. So, amsar tambayar ki, ki kwantar da hankalinki, ba ita zan kira ba." Ta ce, "Okay, saboda bana so in ɓata tarihin karo na farko da ka kira ni da daddare. Bana son sunan wata ya shiga cikin tarihin saboda abu ne da na daɗe ina mafarkinsa. In ga ina waya da kai irin yadda 'yan mata da samari suke yi." Ya ce, "Na gaya miki abokina." Ta ce, "Na ji, akalla ka bar ni in pretending kamar ni ka kira mana. Sannan tun da ka kira ai ya kamata mu ɗan yi magana ko? Ka gaya mu wasu abubuwa dangane da kai da ya kamata a ce na sani. Da yi ko abokanka ko family ɗinka ko aikinka. Komai ma dai ka gaya min." Ya ce, "Okay, bari in fara da abin da nake so. Ina son gaskiya, na tsani ƙarya. Ina son tsafta, ba na son hayaniya, ba na son mita, ba na son tsegumi, ma'ana gaya min abin da bai shafe ni ba. Sannan abu mafi muhimmanci, ina son ahalina sosai." Ta ce, "Yauwa, game da ahalin, ban san su ba sam in ban da Mafida. Ita ma kuma a waya ne kaɗai, ko hotonta ban taɓa gani ba. Ya kamata in san su ko?" Ya ce, "Za ki san su ai a hankali. Amma ahalina na kusa ba su da yawa. Daga mama sai Abba sai Haidar sai kuma Mufida. Ni ne babba, akwai kuma cousins da yawa da ba zan iya lissafa miki su ba. Za ki san su a hankali wata rana." Ta ce, "Haka ne. Abokanka ba bayan Sahabi?" Ya ce, "Waye Sahabi?" Ta ce, "Sahabi dai da za ka kira yanzu." Ya ce, "Oh, wannan sahabin? Sahabi abokina? Eh, akwai Sahabi da sauransu. Za ki san su su ma bayan nan. Bari in kira Sahabin kafin ya yi bacci." Ta yi ajiyar zuciya. "Ok, shikenan. At least mun dan samu ci gaba. Good night, Habibi." Sai dai ya ajiye wayar, maimakon ya koma ya sake gwada bacci. Sai tashi ya zauna ya ɗauko takarda da biro a cikin takardun da Abba ya bashi, zai cike cikin sabon aikin da zai fara. Ya juya bayan takardar, kawai ya kama zane a jiki, zanen fuskar Safiya. Sai da ya gama zana ta tas, kamar zai kira sunanta ta amsa. Sai kuma ya dukunkune takardar ya yi jifa da ita, ya koma ya kwanta. Da safe bai tashi da wuri ba, don bai bacci mai nauyi ba, sai bayan sallah asuba. Ya manta cewa a ranar za su fita da Abba maganar canjin aikinsa. Zai zama manajan ɗaya daga kamfanukan Abba bayan bikinsa. Sai dai bai tashi ba sai da Abban ya zo gidan da kansa ɗaukarsa, kamar yadda suka shirya. Ya kuma shigo har cikin gidan, har ɗakin da yake kwance ya same shi yana bacci. Takardar da ya gani a ƙasa ya sunkuya ya ɗauka ya warware. Sai ya samu guri a gefen katifar da Gidaɗo yake kai, ya zauna yana kallon zanen yarinyar da yake hannunsa. Gidaɗo ya juyi sannan ya buɗe jajayen idanunsa ya ɗora su akan Abba. Sai kuma ya ƙarasa buɗe idon da sauri tare da miƙewa zaune. Yana shafa fuskarsa a ƙoƙarin kore sauran baccin da yake kansa. "Abba, ka shigo? Ina kwana?" An bai bi shi da kallo sannan ya sake kallon takardar hannunsa. Sai lokacin Gidaɗo ya lura da takardar, ya ƙara gyara zaman sai yana shafa kai tare da kallon takardar da gefen ido. Abba ya nuna masa zanen tare da tambayarsa, "Safiya?" Gidaɗo ya gyaɗa kai bai ce komai ba. Abba ya nannaɗe takardar ya ajiye a tsakaninsu. Ya ce, "Ba ka son waccan yarinya, za ka aure ta ne kawai saboda ni da mahaifiyarka muna son ka yi aure." Babu alamar tambaya a cikin maganar, saboda haka Gidaɗo bai bada amsa ba. Abba ya ci gaba da cewa, "Abu na farko da na san ka riga ka sani shine muna son duk wani abu mafi alkhairi ne a tare da kai. Sannan a yanzu, mantawa da wannan yarinya shine mafi alkhairi a gare ka." Ya faɗa yana nuna zanen Safiya da wani ɗaci a cikin muryarsa. Abin da yake nuni da haushin Safiyan da yake ji a ransa. Ya ci gaba da magana. "Mun yanke shawara aure shine babban abin da zai taimaka maka wajen mantawa da ita. Ya sa ka ci gaba da rayuwarka. Sai dai daga ni har mahaifiyarka ba mu fi ƙarfin kuskure ba, kuma ba ma ganin gaibu. Za ta iya yiwuwa abin da muka zaɓa maka ba shine alkhairi a gare ka ba.
Amma ni na san wanda baya kuskure, wanda kuma ya san gaibu. Allah. Ina so zan baka wani assignment. Idan ka yi shi daidai za ka samu sakamako mai girma. Ina so kuma in yi maka wani alƙawari. A cikin kwanakin nan da suka rage kafin ɗaurin aurenka, ina so ka yi istikhara. Idan har kafin ɗaurin aurenka ka ci gaba da jin cewa still baka son ɗaurin auren, to ka gaya min. Ko da kwana ɗaya rage zan dakatar da abin, domin ya tabbata ba alkhairi ba ne ba. Amma idan ka ji a ranka cewa ka amince kana son auren yarinyar, to sai mu ci gaba da shirye-shiryenmu har mu tabbatar da faruwa abin. Ya miƙe tsaye yana kallon sa ya ce, "Ka tashi ka shirya, aikinka yana jiran ka." Gida da ya karɓi shawarar Abba sosai, don tunda suka yi magana ya duƙufa da yin addu'o'in neman zaɓin Allah, babu dare babu rana. Ya kuma ci gaba da shirye-shiryen duk da suka kamata na bikin. ‘Yan uwansa sun zo na kusa da na nesa, maza da kuma mata. Da yake Abba da mama cousins ne, sai zama ‘yan uwan duk ɗaya ne, babu bambanci, kuma duk kulawa ɗaya ake ba su. ‘Yan uwansa samari da suka zo gari suka kuma fahimci gidan da ya je ya ɓoye kansa, duk sai suka tattaro suka dawo gidan. Sa'annin gida da suna ɓangaren da yake, yayin da sa'annin Haidar su kuma suna ɓangaren da yake. Gida da bai ji daɗin haka ba, saboda an takura masa, an hana shi zama ya shirya shi da zuciyarsa, shi da Safiyar shi. Sai dai kuma a wani ɓangaren ya ji daɗin hakan. Dan cikin kwanaki 2 kacal sai gashi yana hira da dariya sosai a cikinsu. Wani lokacin idan suka nutse a cikin hira, mantawa yake da cewa wai aurensa ake yi, kuma wai baya son yarinyar da zai aura. Sai dai kuma yana iyakacin ƙoƙarinsa wajen dannewa, dan baya son ƴan uwansa su fahimta, har sai ta yayata magana a cikin dangi. Sai dai kuma ƴan uwan ma suna ƙara masa damuwa, dan lokaci zuwa lokaci sukan tambaye shi, "Ina yarinyar nan kuma da ka susuce akan ta kwanan baya?" Ko da yaushe amsa ga wannan tambayar shine, Allah ya yi mata rasuwa. Daga haka ba sa sake tambayarsa. In wani ma ya ɗauko tambayar sai wani ya hana shi, don kasa ɓata wa ango yanayinsa. Wasu lokutan kuma sukan tambaya, "Wannan gidan naka iya fi wancan girma Gidado, me saka ka canja?" Shi kuma yakan amsa musu da cewa amarya ce ta fi son wancan. Alhalin ita amarya ko ganin gidan bata taɓa yi ba, sai da masu jere suka je suka ɗaukan mata bidiyo da hotuna. Gidan da za a kai amarya mai kyau ne, don sosai iyayensa suka nuna masa gata a siyan gidan, kamar yadda suke nuna masa gata a komai. Part ɗinsa daban, na matar daban. Sannan a waje kuma akwai ɓangaren baƙi maza, sannan da part ɗin ma'aikatan gida, boys quarters. A ɓangarensa akwai bedroom biyu da falo. A nata ɓangaren akwai bedroom uku da falo. Part ɗin baƙin kuma falo ne ƙarami da ɗakuna biyu. Kamar yadda iyayen ango suka yi ƙoƙari wajen ƙure a dakarsu akan gidan Gidado, haka ɓangaren amarya su ma suka yi nasu ƙoƙarin. Dan duk ɗakunan da suke part ɗinta babu inda ba a cika shi da kaya ba, kaya kuma na gani na faɗa, wayanda suka yi daidai kuma suka dace da tsaruwar gidan. Abin har sai da ya bawa dangin ango mamaki. Don a binciken da suka yi wa iyayen amarya, ban samu labarin cewa suna da irin wannan kuɗin ba. A ɓangaren amarya, tun sati ɗaya da bikin ta tafi can Katsina, suka ci gaba da kammala shirye-shiryensu. Duk wani shiri da za a yi wa amarya na gyaran jiki an yi wa Safina shi, ita kanta ta san tana da kyau. Ta kuma shirya sai zuciya angon nata da wannan kyan nata, da kuma dukkanin wata kisa da kisisina da Allah ya halicci mata da ita. Ta san cewa akwai babban ƙalubale a gabanta, amma kuma ta shirya karɓarsa da hannu biyu inda har za ta samu muradin zuciyarta. Ta yadda da kalmar Hausawa da suke cewa mahaƙurci mawadaci. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi Asabar da yadda Allah, inda za mu kawo muku kashi na 13. Kada ku manta, kamar yadda muka faɗa a farkon bidiyon nan cewa lokacin kawo labari zai canja da yadda Allah. Da yadda Allah tazara tsakanin kowane labari zai zama awa 3 ne, ba minti 30 kamar yadda muka saba ba. Wanda da yadda Allah labarin Safiya zai zo da misalin ƙarfe 3 na rana a ranar Asabar, inda labarin Ruwa da Wuta shi zai fara zuwa da misalin ƙarfe 15 rana. Shi kuma labarin Kiran Rabo zai zo da misalin ƙarfe 6 na yamma. Wanda mun yi hakan ne ba don komai ba sai don mu ba marubutan dama kowace labarin ta ya samu yin rawa gaban hantsi. Saɓanin turere ne yadda ake wajen kallon kowane labari ba tare da an ba da iska tsakanin wani labari da wani labari ba. Da fatan Allah ya sa wannan sauyi ya zama mafi alkhairi ga wannan tasha da ku masu sauraron da ma masu gasar gaba ɗaya. Na kwara kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.